بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara. Muna roƙon Allah da gafarta mana. Muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda bi tafarkin sa zuwa ranar kiyama. A cikin Surat Ghafir aya 69, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa: ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. Ubangiji madaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana nuna makoman waɗanda suka karyata Allah, suka karyata littattafan Allah, suka karyata annabawa da manzanni na Allah madaukakin sarki. Allah ya ce: ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله. Shin baka gani ba zuwa ga waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah madaukakin sarki? Ayoyin Allah alkauniya wal qadariyya wa shar'iyya. Mana ayoyin Allah madaukakin sarki na halittunsa da suke jan hankalin mutum zuwa ga Allah, ya karu imani da Allah ko ya yi imani da Allah daga farko. Ayatillah ash-shar'iyya, ayoyin Allah ta shari'a, littattafai da ya saukar na ƙarshen su da mafi wato girma, mafi inganta a cikinsu, Alkur'ani. Dukansu ayoyin Allah ne madaukakin sarki wanda ko waɗanda ya aiko manzanni da su. Sauran ayoyin ba aiko kowa da su ba, amma littattafan sun ja hankalinmu zuwa gare su, kamar halittar sammai da kasa, da kuma kamar da Allah ya ce: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. Zan nuna musu ayoyinmu a cikin halittunmu, a cikin sarari, a cikin sama da kasa, da kuma cikin gangan jikinsu.
Zan nuna musu cewa ni Allah ni ne mahalice, kuma ni kadai na cancanta da bauta. To waɗannan duka ayoyi ne na Allah madauki sarki, suna taimaka ma mutum ya kadaita Allah da bauta, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi aka samu wasu yujadiluna fi ayatillah, suna jayayya a cikin ayoyin Allah madauki sarki, ba su yadda cewa daga Allah ne, saboda in sun yadda daga Allah ne dole su yi imani, dole su musulunta. Su kuwa ba su yi niyyar musulunta ba, dole su saura suna jayayya, Alkur'ani ji su ba daga Allah ba. Haka nan ne ayoyi na sama da na kasa da kuma cikin gangan jikin mutum, kowace aya ta bayyana musu she su yi mata wani fasara wanda zai sa ba za su yi imani ba. Su ne masu jayayya a cikin ayoyin Allah. Allah ya ce anna yusrafun, baka gan yadda ake sarrafa su daga imani da Allah madauki sarki zuwa ga rashin imani, zuwa ga butulce ma Allah. Waɗannan mutane shi Allah ya kara sifanta su saboda mu gane su, su wane ne masu jayayya a cikin ayoyin Allah. Allah ya ce alladhina kazzabu bil kitab, waɗannan da suka karyata game da littafi. Littafi a nan Alkur'ani, littafi a nan littattafan sama, imanin littattafan Allah da ya saukar ma manzanninsa, dukkansu su ne alkitab a nan tare da Alkur'ani. Bi ma'ana sun karyata littattafan sama, domin a shari'a idan mutum ya karyata littafi ɗaya daga cikinsu ya karyata dukansu. Arnan yau da suke cewa ba su yarda da Alkur'ani ba, ko mai shi na da'awa shi Kirista ne, manansa bai yarda da Injila ba. Ina da'awa cewa shi ba Yahudi ne, yana kan addini Yahudanci, karya ne. Karyata Alkur'ani na nuna bai yarda, bai yi imani da Attaura ba. Duk wanda ya yi imani da Attaura dole zai yi imani da Alkur'ani, saboda a cikin Attaura, a cikin Injila da sauran littattafan sama akwai abin da ke nuna Alkur'ani na hanyar zuwa. Ni da kai mun imani da duk abin da ke cikin Alkur'ani, da haka muke mu'minai. Su ma kafi su zamanto Yahudawa ko akan addinin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ko kan addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, dole su yi imani da duk abin da ke cikin littattafan nan. In kuwa sun yi imani da haka, idan yawa suke nan a cikin rayuwa, ya kamata su yi imani da Alkur'ani kuma su yi sallah, domin littattafan nan ba su sabon Alkur'ani ba, su da Alkur'ani abu ɗaya ne, suna cikin Alkur'ani da hadda kari. Bi mana Ƙur'ani ya kunsa littattafan sama duka gaba ɗaya, ya koro mana abinda Alkur'ani ya koro mana abinda aka saukar ma al'ummai daga gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan karin bayani a cikin Alkur'ani wanda ba shi cikin littattafai waɗanda suke daga gabanin Alkur'ani. Shi sa duk wanda ya ce ya yi imani da wani littafi kafi Alkur'ani ya soko, dole ya yi imani da Alkur'ani. Alaman rashin imani da littafin nan na farko shine idan bai yi imani da Alkur'ani ba. Shine Allah ke cewa alladhina kazzabu bil kitab, waɗannan da suka karyata game da littafi, bi ma'ana littattafan sama duka tare da Alkur'ani. Wa bima arsalna bihi rusulana, bima arsalna bihi rusulana sune littattafan, kuma karin bayani mu'jizozi. Na'am, wa bima arsalna bihi rusulana, da abinda muka aika manzanninmu da shi. Na daga cikin abinda aka aika manzanni da shi littattafan, amma kuma karin bayanin mu'jizozi a hannunsu da ke nuna su annabawa ne, su manzanni ne. Shi yasa idan an fasarta littafi a nan cewa littattafan sama tare da Alkur'ani, wa bima arsalna bihi rusulana, sai a ce abinda aka aika manzanni ko abinda muka aika manzanninmu da shi na daga mu'jizozi da ke nuna cewa su manzanni ne. Kowane annabi yana da mu'jiza. Na'am, to mu'jizozin nan abinda muka aika manzanni da shi kenan tare da littattafan. Allah ya ce waɗannan mutane Fa sawfa ya'lamun, da sannu sun sani. Sani a nan na kashedi ne, na warning ne, ba za su san sanin da zai musu amfani ba. Game da ayoyi za su koro, za su san gaskiyan abin lokacin da azaba ta mamaye su. Za su san gaskiyan abin da aka saukar musu a lokacin da ya kai a azabta su, a ja kunninsu. Shi sa Allah ya ce, idhil aghlalu fi a'naqihim. Za su san gaskiyan al'amari a lokacin da za sa musu abubuwan jansu a wuyansu da hannunsu. Malamai suka ce al-aghlal, duk abin da ake sa a wuyan mai laifi, a cikin wuyan mai laifi da cikin hannunsa, su ne aghlal. As-salasil, sarkoki kenan, waɗannan su a cikin kafafu, Allah ya kiyaye. Ga na wuya, ga na hannu, kuma ga na kafa. Na'am, al-aghlal abin da ake sa a wuya don azaba, da kuma shi abin da ake sa a cikin hannu. Wasalasil abin da ake sa cikin kafafunsu don a ja su zuwa ga wuta. Yasa idil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun. Za su san gaskiya a lokacin da sanin gaskiya bai musu amfani, shine lokacin da za a sa musu karafin azaba a cikin wuyoyinsu da hannayensu, a kuma sa musu sarƙoƙi a cikin kafafunsu. Yushabun, ana jan su da shi, koko ana jan su da su, bi ma'ana ana jan su da karafin nan na azaba. To mutum ko da igiya mai laushi aka daure wuyansa, aka sa wuyansa da kafansa da kuma hannunsa, me ya sawar masa? Kuma wanda zai sa mishi wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne ko mala'iku ne na azaba. Shi sa Allah ce duk wanda ya karyata abin da muka ba manzanni na littattafai da kuma mu'jizozin da ke nuna su manzanni ne, a saurare su, a yi imani da su, a bi Allah ta hanyar su. Duk wanda ya karyata wannan, da sannu zai san abin da ke jiransa nan gaba na azaba. A lokacin da, ji Alkur'ani, idhil aghlalu fi a'naqihim, a lokacin da za a samu abubuwan azabta su, abubuwan daure su, abubuwan sa musu abin wuya na azaba da na hannu, da kuma sarkoki waɗanda suke za sa a cikin kafafunsu, yushabun, ana jan su da su, ana jan su da waɗannan ƙarafai, waɗannan igiyoyi na azaba. Za a ja su ina, ji Alkur'ani, fil hamim. Malamai suna fasarta hamim suka ce alma'ul baligh aqsa darajatul harara, ruwan da yake ƙarshen zafi, ruwa mai zafi wanda yake ƙarshen zafi, ba na duniya ba, shine hamim. Ana jan su a cikin wannan ruwa. To wannan ruwa ko da an jefe shi cikin kawai ne bai isa azaba ba, yana daure a wuyansa da hannunsa da kafansa, kuma a cikin alhamim, alma albaligh aqsa alharara ko aqsa darajat alharara, daraja na ƙarshe a cikin zafi. Ruwa mai darajan ƙarshe na zafi shine alhamim. Ba ma jahannama tukuna, wani nau'in jahannama ne, wato swimming pool na jahannama kenan, Allah kiyaye. Shi yasa Allah ya ce thumma fin nari yusjarun, bi ma'ana nau'in azaba daban-daban, bi ma'ana za a ja su cikin ruwan nan, za a ja su zuwa ga cikin ruwan nan suna dauri. Sa'an nan finnar, a cikin wuta, yusjarun, ana kona su. Da kiyaye. Za a ce musu a yanayin azabta su, thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikuna min dunillah. Sai a tambaye su a lokacin da ake musu azaba, aina ma kuntum tushrikun min dunillah, abin da kuka kasance kuna shirka game da shi Ko kuwa kuna shirka da shi, bi ma'ana kuna hada Allah da su a cikin bauta. Waɗannan mutane, waɗannan gumaka, ina suke a yau? Domin waɗanda aka hada su da Allah a cikin bauta nau'i nau'i ne. Akwai wasu ma salihai ne, mutanen kirki ne. Akwai daga cikin mala'iku ma, ai mala'ika, babu mala'ika kahuri. Yasa duk wanda aka kira shi yana mala'ika, ana bautansa, ana jingina masa da bauta wanda Allah kadai ya cancanta da a yi masa irin wannan bauta, to shi ya tsira a ranar kiyama, don shi bai kira wani ya bauta masa ba. A cikin mutane, cikin bayin Allah salihai, akwai waɗanda kuma saboda tsananin ƙauna ya kai ana bautansa. Ya ake bautan mai shi? Ana mayar da al'amuran da Allah kadai ya cancanta da a mai da su zuwa gare shi, zuwa ga wannan mutum. In bai yarda ba, ba bauta masa da yardansa ba, ya tsira a gaban Allah, ya shiga aljannansa. Waɗanda suke jefa masa wannan bauta, suna fuskantar da wannan bauta zuwa gare shi, su shiga wuta. Kamar da Alkur'ani ke faɗi, waɗanda kuka kasance kuna bautansu, ina suke? Lokaci shi yana cikin aljanna, don bai sa su da su yi wannan bauta ba. Amma idan suna yi, yana morewa, yana jin daɗi, shi da su ne. A lokacin da ake tambayansu, aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, za a hada su a cikin wuta, ana tambayansu, abinda kuka kasance kuna bautansa kuma bayan Allah, ina yake? Allah ya ce, qalu dallu anna, sai su ce sun bace mana, ba ma ganin su. Domin ina za a samu su? Wanda Alkurani ya ce, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Da ku da abin da kuka yi bautawa kuma bayan Allah, ku dukkanku makamashin wuta ne. Bi mana da Allah mai shi da shi da kansa mai bautawa, dukansu a wuta. Allah kiyaye. Bi mana daga cikin mutane wanda ya yarda a bauta masa, kamar da aka sifanta mana wasu mutane a wasu wurare, ya yarda ma ana yi masa raka biyu yana ba da lada. A yi masa raka biyu ya yafe farila. Kai masa raka biyu shi ya yafe maka farilun da Allah ya wajabta yin su a kanka. Suna nan. Kamar da muke ji balle yau da social media na kawo mana na kowa da kowa a duniya, na wasu ya kai su wanda suke mayar da bauta zuwa gare shi na daga mutane wanda ma yanzu aka yi mai shi na lahira fa, amma har yau har gobe suna bautansa yana lahira, kuma suna fifita shi kan Allah wanda yake alhai na Allah wanda ba taba an yi wani zamani ba shi aka same shi ba, subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfi wannan. To kai wanda kake ma fifita shi a yau akan Ubangiji madauki sarki, da can ba shi, yau ma ba shi, da ke a same ka wai ka samu imani ta ɓangaren sa, ka yarda shi Allah ne har ya fi Allah, lokaci shi ba shi. To kai za ka tashi ka bauta wa wanda ba shi nan, har kana fifita shi kan Ubangiji madauki sarki, kana da lafiya? Kuma wannan wato balle ma waɗanda suke yi wai saboda wasu jawo shi, shi ya martaba mutum wato fiye da darajarsa wai saboda kai ka jawo shi. To in ni na ji haushi, kai me za ka samu? Ni in ji haushi a cikin laifin da za ka yi ma Allah ka hallaka, amma kana yi saboda ni haushi na, na'am, na ji haushi, ke me ka samu? Kamar da aka aiko mana da maganar wata baiwa Allah wanda aka ce mu mai da martani, wato cikin yarenmu ne, wato ita ma ta tashi da wa'azi ta shetanci, tana suna da malamansu da su ma suke martaba su. Malaman mabiyan dukkansu wai sahabai ne, wai ko ni da ke ba mu yarda ba, shi manzo ne, kuma mabiyan mazaunansa dun sahabai ne, wai ko ba ku yarda ba. Wato ana yi saboda mu jawo shi, yana rasa da Allah, tana rasa da Allah, wai wallahi sahabai ne, wai kun yarda ba ku yarda ba, sahabai ne. To waɗanda suka yi sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an masa ma wani suka zama sahabai?
An tilasta wani? An taba ce ma wani Abubakar sahabi ne ko baka yarda ba? Ma dai masu rawanin nan da suka fito daga baya cewa ba su yarda Abubakar, ba su ki Abubakar ba sahabi ba ne, amma su ma suna da abin da suke faɗi game da Sayyidina Abubakar. Amma ba wanda ya yi jagadama cewa Sayyidina Abubakar ba sahabi ba ne. Amma kiyayya ne suka yi musu, da shi da Sayyidina Umar, su Sayyidina Uthman da su Muawiya bin Abi Sufyan. Suna wani Larabawa ke yi, wato wani suna wani act ne saboda su yi ma yan Shi'a izgili. Sai suka yi kaman ga mai rawani yana wazi, ya kai lokacin fatawa, ana call, yana receive call, ya yi jawabi, ka yi tambaya a yi maka jawabi, amma ka faɗi sunanka. Shi mai shi da ya kira, ina sunanka? Wai Abubakar. Wai Allah kare maka albarka, ba mu karban call Abubakar. Abubakar yau fa ba mu, ai Abubakar da shi ba zai yi call ba. Shi aka yi call na biyu domin an reject call Abubakar. Wani kuma ya kira, ina sunanka? Wai Umar. A'udhu billah, ba mu karban call ka kai ma. Usman ba karbi nashi ba. Shi ya sa ya ba da warning, wanda yake mai suna iri haka kada ya ma kira ma ba su. To bismillah, a ci gaba da kira. Shi na ƙarshe zai kira, wai Muawiya. Shi a'udhu billah, to an tashi mawazi ba yi kuma. Suna wani abu ya kama da haka, shi Larabawa su kara sa haske ciki saboda su nuna muku wato rashin hankalin mutanen nan. A kin mutum mai suna Abubakar yau saboda Abubakar da minin laifin shi? Na'am. Wanda yake su ya kai saboda tsananin kiyayya, ya ce ma kyanwansa Aisha, ya ce ma karinsa akramakullah Aisha, wai saboda ya nuna yana wulakanta na Aisha. Me ya rage mata daraja a lokacin da ke ce ma karinka Aisha? Na'am. Dama suna na Aisha sun riga su yi wannan jawabi. Suka ce idan mutum ka dace tsakaninka da Allah, shi Allah ya hore maka wawaye bayanka, suna rage mutuncinka, suna zaginka, suna cin mutuncinka yau da kullum saboda ka karu a wurin Allah kana lahira. Na'am. Ka karu ka daraja a wurin Allah kana lahira. Saboda abin da ya kawo wannan zargin da aka yi maka har bayan ranka shine ka saya ma Allah sosai, ka saya sosai don hidiman Allah madauki sarki. She wasu suka ji haushinka, suka saura suna sine maka shekaru da shekaru. Da haka ko da yaushe suka sine maka, sinuwan she koma kansu, ke ka karu daraja a wurin Allah. Allah ya mana. Ana tambayin su, aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, abinda kuka kasance kuna shirka da shi kuma bayan Allah ina yake a yau? Ya kamata suna nan kusa su cece ku. Qalu dallu anna, suka ce sun bace mana. Na'am, sun bace mana, ba mu gansu ba. Suka ce bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, bal lam nakun nad'u min qablu shay'a. A'a, ban ma kasance muna kira daga gabanin walhaka, ba mu kasance muna kiran wani abu ba. Bi ma'ana ashe ba abinda muke kiransa kafin mu zo ana, ashe ba komai bane, ashe ba zai taimake mu ba, ashe ba zai saya mana ba ranar masuwa. Shi sa waɗannan ayoyin karatu ne gare mu, balle waɗanda suke da waɗanda za su yi musu ceto in ji su a gaban Allah madauki sarki, ba Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba mala'iku ba, kuma ba ma da yardan Allah ba, an yi ceto ko ba yarda ba in ji su. Shi sa waɗanda aka saya musu a nan duniya ga sunan, abin da ke faruwa a lahira shi Allah ke koro mana, bi mana abin da zai faru Allah ke koro wannan, saboda shi ya san abin da ba zai sake ba shi zai faru. Shi yasa shi ya koro mana tun yanzu, saboda ka san abin da aka koro maka a Alkur'ani shi za a iske a lahira. Shi yasa ka tun nema hanya na tsira, ka nemi hanya ka kare lafiya a gaban Allah madauki sarki. Ba zai yiwu ba, daidai bane a ce muna ce ma Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya karantar da mu ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar masa da Alkur'ani, kai kadai muke yi wa bauta ya Allah madauki sarki, kuma kai kadai muke neman taimako daga gare ka. Muna karanta wannan Ko da yaushe masu adadi da yawa, balle an hada sallan farida da nafilfili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domin a cikin sallolinmu Fatiha ne ita muke maimaitawa kullum. Na'am. Isa Allah ya ce, "Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim." Mun baka ayoyi, sura ma'abociyan ayoyi guda bakwai, abin maimaituwa a cikin karantawa a cikin sallah da ba sallah ba. Bi ma'ana an fi maimaita Fatiha ko da yaushe a cikin surorin Qur'ani duka. Fatiha ke gaba, ana maimaita ta kullum. Daga cikinta, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Allah ya ce da mu ce haka. Kuma ya kamata kana faɗi wannan, kana fahimtar ma'anansa da manufansa. Kai kadai muke bautawa. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonka, bi ma'ana kai kadai daga gare ka muke neman taimako. Taimakon nan iri-iri ne. Akwai taimakon da ake nema wurin mutum, wanda mutum ke iya bayarwa, bai da alaka da shirka. Amma taimako wanda yake Allah ya keɓe ma kansa, misali addu'an da muke yi, Allah ba ni, Allah ka yi mini. In ka shiga masuwa, wanda ake kiransa shine Allah madauki sarki. Shi sa duk lokacin da zaka yi addu'a kana kiran sunanakin wasu, ko ko a'a ka shiga matsala kana kiran sunanakin wasu su cece ka, ba ceton da suke nan kusa za su iya kama maka ba. A'a, suna inda suke, wani ma yana kabari. Kamar da daga tudu ana ce mana in ka je ziyara za ka dawo shi kakanninka su sai bayanka, haka suke cewa har yau. Ko da ke yana karewa amma yana nan. Kakanninka su sai bayanka, in za ka yi musu bayani cewa, "Oh, ku kun dame mu, ina muku addu'a, ba ku amsawa, ba ku so ku fahimta." Wai kakannin su ke sai bayan ku, kuke cin nasara. Shi yasa ana yi maka addu'a, in kuka tafi, cikin tafiyan ka maka dawo, kakannin su kawo ka lafiya. Shirka, kafurci sirara, amma tare muke sallah. Bi ma'ana mutum ya ce kakannin su saya bayan ka, kakannin ba su san ka ba, su ba su ma san ka zo duniya ba, kuma ba aikin su ba ne, ko suna nan ma ba aikin su kenan ba, aikin Allah ne subhanahu wataala. Yasa kai da kai imani da haka, kai ba musulmi ba ne. Wanda ya imani cewa kakannin suke saya masa, kamar da wani bawan Allah ya ce ya rataye hoton ubansa saboda ya shiga masuwa ya saya ya roka. Ya roka ba, wato baban. Don haka ya rataye hoton baba a cikin daki. Wani ka shiga masuwa, sai ka zo gaban hoton ka faɗi bukatanka. Baban na lahira, ko yana duniya ma hoton shi ne, ba ma baban ba. Baba bai san ka shiga matsala ba, bai san abin da kake, ko yana nan kusa, kai da shi za ku roka Allah ne. Amma da ka san so da yawa, ku gafarce mu, ba mu martaba mutane sai sun shiga lahira. In mai shi ya mutu, shi zan babban mutum, sai a mai da shi turu, shi ake roka saboda ya mutu. Amma yana na shi ba kowa ba ne. Amma da ya bar duniya, baba ne baba. Amma da wannan bawan Allah ya ce, wai matarsa takan yi masa laifi, shi zai yi ji haushinta, zai yi wani abu da zai cutar da ita ko zai buga ta, in ya kalli hoton nan, sai ya yafe. Hoton baban shi. Wai shi yana tunawa kamar da baba na nan abin da zai mata nan bai yadda. To da haka shi ya yafe albarkacin hoto. Shirka ne. Amma watakila ya fi ka nafila. Wanda aka yi faɗin ga, shi ya gaya mana, muka karantar da shi, muka ce wannan duka shirka ne. Ka yadda shi kuma ka sake tuba. Kuma mai tashin dare ne da nafilfili, ka gan goshin shi alaman sujada, amma shi ma akidan shi kenan, saboda rashin sani cewa hoton da shi yake yafe ma yaransa, saboda wai jikokin baba kenan, da baba na nan ba zai yadda ya dame su ba jikokin. Yasa in ya ji haushinsu, sai ya kalli hoton baba, "Baba, jikokin sun dame, wallahi na yafe saboda kai." Sai sa Allah ya gyara mana. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, sun ce, "Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a." Suka ce, "A'a, ba mu ma kasance muna Muna rokan wani abin da yake da amfani ba daga gabani mu zo a nan ranar kiyama. Bi ma'ana waɗanda aka roke su, aka bauta musu kuma bayan Allah, a yau suke gan cewa ashe ba su da amfani, kuma ranar mi za ya gyara? Wanda bai yarda ba, kamar da wasu balle can Najeriya, Allah ya gyara mana, nan akwai shi, domin muna pass ma juna ne. In ji wani malamin da muka je conference wani na malamin Afirka, shi wani magana, mutumin Senegal, shi ce shirkan Afirka Najeriya ke supply. Kai malamin Najeriya shi wallahi magana shi ba zai yarda da shi ba. Na Senegal yana nan, shakka babu. Kafin a yi batun nasu, shi yanke shawara, yanke hukunci cewa shirkan Afirka duka Najeriya ke supply ma kowa. Malamin Najeriya ya ji haushi, me yasa kai fara ka? Wani shirka muka supply muku? Shi shehunku namu ne, na garinmu ne, har ma shehun kuma shi ya zo garinmu ya cutar da mu. Muna Allah Allah, wato mu share bai sharuwa. Ba shehunku ya zo ya lalata mana gari ba? Sai aka ce ka yi hankuri. Shani ina ya fito ba shi ne magana ba. Mu kokarta Allah ya taimake mu mu share abin, domin abin na da ban yana da ban tsoro cikin shani Allah. Ga muna muna sallah tare muke azumi. Je na jin wasu wai sun gama azumi, wai sun gama azumin su. Ramadanan ga wai an bar muku sauran kuma kuna da jan aiki. Ai tafiyan da mutum yayi ya kai ƙarshe, ke baka kai ba, dole a gwada maka akwai rough road hanya. Yasa shi suna gaya mana wai akwai jan aiki kanku, amma su sun gama. Wai jiya haka sun samu 29 sun gama Ramadana. Wato aiki yana gare ku, ku ni da ku, kuma wai kuna da jan aiki. So don su da kyar suka gama, kuma za ku wurin kafin ku gama ku ji jiki. Wai ya gama azumi jiya, sun gama. To wannan duka ina magani shi? Ka gane? Ni na fahimta maganin shi ne a kokarta da karantarwa, irin karantarwa a cikin masallatayya, a cikin makarantayya, balle na masallaci, domin na masallaci za a samu kowane unguwa akwai almajiri ko malam yana karanta littafi. Na in an samu haka mutum ɗaya biyu, in ka same su sun jawo sauran. Babban matsala shine mu almajirai muna so ranar zaman farko na karatu mu a cika. Kaga in ka tambayi, ka karanta tarihin manyan malamai su Sheikh bin Baz, su Sheikh Uthaymin, majalisin su ana cika ba wurin sa kafa. Ba haka aka soma ba. Yana ce maka kamar Sheikh bin Baz, Allah ji kansa, wai zamanin sa yana babban malam, wani malami daban wanda bai kai shi suna ba yana ɗara malamai fiye da shi, alhali ko wancan malam ya yarda malam shi ne malamin su. Shi aka ce mishi, malam ga kanan da karatu, amma gashi ana haduwa can, ana cika can. Shi zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaga malam bai yi masa hasada ba. Kaga bai ce da wani ne, Allah kiyaye, da ni da kai ne shi mu ce ai ba sani ba ne, shi ana zuwa wurin shi me yake karantarwa, me ya iya, me ya sani. Ai jahilai ne suke zuwa su cika wurin, ba san abin da yake karantarwa. Da sun san wato daidai karatun da ya kamata su karanci, da nan ya kamata su zo. Ba shi ba ne. Hadisi ya ce li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, mutum biyu, to mutum ɗaya afwan, in ya mike don kai, don wazinka, abin da za a baka khairun laka min humrun ni'am. Bi ma'ana abin da ake buga ƙirji da shi na arzikin duniya, za a baka fiye da shi a lahira. Mutum ɗaya. To shi sun yawa ba shi sun yawa ba. Abin da yake faɗi shi ne mu almajirai sau da yawa in ya buɗe zama kamar haka yana karatu masallacin unguwansa, in ba cika ba shi ya wase, ya ce ba su so karatu. Ba za a wase ba, matukan mutane na zuwa, ko mutum ɗaya biyu, sai ka dinga yi, an dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya su yawa. Kuma ka yi saboda Allah. In ka yi saboda Allah, muna faɗin ga ba mai faɗin wato Ya kai ƙarshen ikhlasi ba. A muna faɗi ma juna abin da Alkur'ani ya faɗa kenan, abin da hadisi ya faɗa kenan, abin da malamai mu suke gaya mana kenan. Shi yasa mu da kamshe mu maimaita shi, kai mai magana ka ji, ka saka wato wasa ƙwaƙwalwa a cikin al'amari cewa a yi saboda Allah, kuma za a karantar, a karantar abin da manzo Allah ya karantar, ko bai yi ma wani kyau ba, shi ma wani kada ya zo, watakila zai zo daga baya. Amma dai za ka karantar da abin da wasu ke so, da haka ake cika majalisi, me za ka samu? Ce da hasara, ka yi hasara, ka janyo musu hasara. Shi yasa irin abin da ke faruwan ga ka gan a cikin addini guda gudan, ko da ra'ayinsa, kuma ga bambancin ra'ayi. A ce jiya haka mutum ya ce ya gama Ramadana, ba wai bambanci tsakanin mu da su kwana ɗaya biyu biyu ma, me yasa ba zai faru biyu ɗaya ya kamata ya kasance? To amma wai su sun gama jiya, wato ko da za ku fara ƙarshen 10 su sun gama. To me za ka ce mishi? In ba dai a same shi yi karatu ba, ko a samu na kusa yi karatu wanda zai saurari maganarsa. Sauran malaman nan sun hallakar da kawunansu, sun hallakar da su. Allah ya kiyaye. Domin ga bai shiga hankali irin magana kamar haka, in an gane nan gana ake yi, akwai wasu malamai she su biyo ka, mun ji daga garinku, ko da su ma suna da irin haka, ce kamar nan garinku kadai ake yi, mun ji daga garinku wani ya gama, ko wasu sun gama azumi jiya misali, ka yi bayani. Allah ya gyara mana. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, kadhalika yudillu Allahu al-kafirin. Kamar haka ne Allah madauki sarki yake batar da kahurai da suka zabi makawunan su kahurci, bi ma'ana wanda ya zabi makansa kahurci, don shiriyan da aka karantar da shi yana masa jawabi, jawabin da zai sa ya saura yana kahuri. Tare shi Allah ya batar da shi, bi ma'ana ya cale shi da kahurcinsa. Allah bai batar da wani daga shiriya. Allah na cale mutum ne da batansa, manansa ya batar da shi kenan. Bi ma'ana Allah ba zai shiryar da shi ba matukan ya riga ya zabi kahurci ma kansa, kuma yana yaki kan ya saura kullum. Na'am. In kadu la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Na'am. Ban shi na nuna damuwa cewa kun dame su su bar bautan gumaka, in ba dai don su su yi haƙuri akan bautan, su ci gaba da bautan gumakansu, wallahi da ku kun batar da su. Wato shi da za a shiryar da shi ya bar bautan turu ya bi Allah, wai in ba don su su yi haƙuri da bautan gumakansu ba, wato da kusa ku batar da su. Ku kun kokara ya saura kaɗan za ku batar da su, bi mana za ku sa su daina bautan turu. Shi sa in ba don su su yi haƙuri da bautan turun ba. Bayan haka shi Allah madauki sarki ya ce, zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaq wa bima kuntum tamrahun. Allah madauki sarki yana cewa abin da ya same su na jan kunne na azaba, ko abin da ya same su na Allah baya shirye da su, za a bar su da kahurci. Abin da ya sa ya faru haka shine bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaq, saboda irin alfaharin da kuka kasance kuna yi a doron kasa ba da hakkinsa ba. Bi mana kuna alfahari alhali kuna kan kahurci, kuna kan bata, kuna jin daɗin kahurci, kuna jin daɗin bata. Sai Allah ya bar ku da batanku. Wa bima kuntum tamrahun, kuma an bar ku da kahurci saboda, kam inji malam, ai bima kuntum tatawassa'una fil batar wal ashr wa tatakabbaruna ala Allah subhanahu wa ta'ala. Bi mana irin girman kai da kuka sauro kana yi yau da kullum akan batanku, da ainihin wato girman kai da kuka kasance kuna yi ma Allah madauki sarki, shi Allah ya bar ku da batanku, bai shirya da ku ba. Ana ce musu a ranar kiyama waɗannan mutane, udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga ta kofofin jahannama kuna madawwama a cikinsu, bi ma'ana cikin jahannama. Allah ya kiyaye. Na'am. Alquran na cewa laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Wato jahannama tana da kofofi ɗaya ɗaya har guda bakwai. Aljanna tana da kofofi takwas, in ji Alkur'ani.
Daga nan shi Allah na cewa udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga ta kofofin jahannama kuna madawwama a cikin su, bi ma'ana cikin wato jahannama na masaukayyanku a cikin jahannama. Fa bi'sa mathwal mutakabbirin, tir da irin wannan makoma ga masu girman kai, bi ma'ana makoman masu girman kai a ranar kiyama ya munana. Allah ya kiyaye. Bi ma'ana waɗanda suke ma Allah madauki sarki girman kai, makomansu ya munana. Allah na cewa fasbir, kai haƙuri ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an ce masa yi haƙuri, ashe ma'anansa da ni da kai ake nufi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne. Ko da ke tsarin shari'a, abin da kake da shi mai kyau za a kuma ce maka ka neme shi saboda ka karu. Na'am, ka karu samu wannan abu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne, shakka babu, amma shi Allah ya kuma ce masa fasbir, kai haƙuri akan cutar wanda aka yi maka domin isar da manzanci da kake yi. Bi mana cutar da aka yi maka yau da kullum, bala'in da ke samunka daga arna, daga kahurai, saboda yada addini da kake yi, saboda isar da manzanci da kake yi, ka yi haƙuri. Inna wa'adallahi haqqun, alkawalin Allah gaskiya ne. Kane abin da ya same shi sallallahu alaihi wasallam kaɗan daga ciki ya saura cikin rayuwa yana samu bayan Allah yau da kullum, kaɗan daga cikin alama ne da ke nuna cewa duk wanda ya saya ma Allah madauki sarki, arna ba za su yarda da shi ba. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Shi da ka bar naka kai nasu, lokacin ka zama abokin su, masoyin su. Amma kana da kada addinin Allah, ji Allah, ba abota a tsakaninku game da addini. Watakila abotan wurin aiki, abotan a cikin business, a cikin makaranta misali, amma sha'anin addini a ce abu ɗaya ne, mu duka muna serve Allah da Jesu, ba gaskiya ba ne. Inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Sauran addinai ba addinai ba ne. Shi yasa ƙoƙarin a hada addinai saboda wai zaman lafiya, ana zaman lafiya ko da sauran addinai ba addinai ba ne, shi da addinin musulmi. Wallahi su sun san addini su ba addini ba ne, sun sani. Neman arziki suke yi, business suke yi, amma manufan nasu shine su rusar da naku, su riƙa nasu saboda naku ya rushe, su doki naku su buge naku da shi. Shi yasa kuɗaɗen da ake kashe ma nasu kaɗan daga cikin ba yadda an kashe ba ku ba. Ka gane? Shi yasa kudade ta inda kuɗaɗe ke bin don hidiman musulunci, shi su kokarta su sayar da shi, su yanke wai terrorism ne. Amma idan don Krista ne, wannan ba terrorism ba ne. Kudaden su na zuwa lafiyar su kalau. Amma kuɗaɗen hidiman musulunci, wannan terrorism ne je su, don su ke da ƙarfi ta ɓangaren tattalin arziki ko da kudinka inda zai bi ya kai inda kake nufi, she da sanin su da yardansu, she su ce nakan nan kana taimaka ma terrorism ne, kisa bai zuwa. Ko ka bi ka gyara ma kudinka wato hanya, to ko da yaushe ana sake maka takunkumi yadda za a yi da kuɗin kada wato ya sauka lafiya, kada ya wuce lafiya kalau, zai kai ma da jinkiri saboda harka ta lalace. Na wasu to bai ma zuwa. Kuma ta hanyar da za ka bi ma ya kai hanyar nan masasse ne, a baka dama kudinka ya bi wurin da wahala. Kuma sha maka takarda yana mutuwa. In takarda ya mutu, kudinka bai zuwa kuma, sai da ka renew. Za ka renew kuma da babban kuɗi kuma da jinkiri. Su ɓangaren su ba haka yake ba. Akwai bayan Allah suna so su taimaka ma aikin Allah madauki sarki, amma da yake daga can zuwa nan wato akwai barayi hanya. Yanzu ba satan nan abin da suka yi ba sai su karɓi kuɗin ba, a'a, su mai da shi kudinka a koma da shi, kada kuɗi ya shigo ya koma. Shi yasa shi aka wayi gari kungiyoyi da yawa sun kasa aiki. Akwai manyan-manyan kungiyoyi da suka yi hidima a cikin kasan ga yanzu ba su yi, saboda sabon hanyoyi ko sabon hanya na aika kuɗi babban matsala ne. Shi yasa A ce addini, wato wai dangantaka na addinai, wai dukkanmu na Annabi Ibrahim ne alayhi salatu wassalam, shi yasa addini ɗaya ne, ba gaskiya ba ne. Su suna yi ne saboda ka aje kayan yaki, makaman ka aje. Na'am, saboda shi ya riƙa nashi makaman, ke ka aje naka. Kuma makaman ma da ake nufi yanzu, shi ba shi hannunmu, hannunsu yake. Amma duk da haka, ko ka riƙa blade yana tsoronka. Na'am, domin suna karanta tarihi abin da musulmi ya taba yi. Na'am, kamar za ka karanta tarihin Khalid bin Walid, ban sha'awa. An yi shekaru, ji tarihi, wai shekara 1000 Furs da Rum suna fada, manyan-manyan mutane kenan, dauloli manyan-manyan sayayyu. Furs, imana ɓangaren Iran kenan, Rome wato Italy ga kenan. Lokacin su kadai ne, sauran ba su nan, kowa shiru. Wai a cikin tarihi sun yi fada shekara 1000, ba taba declare cewa waɗanga sun win kan waɗanga ba, saboda sananin ƙarfi ɓangaren biyun duka. Ba ka yi ka judge cewa waɗanga sun win, kuma fada ana gajiya ne a huta, wani bai tada hannu cewa ya kasa, har shekara 1000. Da musulunci ya zo zamanin Khalid bin Walid, ya yake ɗaya-ɗaya cikinsu, ya yake waɗanga shekara 9, Rome kenan. Ya yake waɗancan shekara 10, wato Fursawa kenan. Ya rinjaye su, ya rinjaye waɗanga, ya rinjaye waɗancan. Shi ne sababi su yi abota, ku bar mu haɗa kai mu buge shi, mu buge su, su musulmai. Shi suka haɗa kai, shi ya rinjaye su dukansu. Su sun sani. Yasa yau ko kana riƙe da blade, su sun san kai kai. Yasa sun yi kamar da ƙarfin su yake a yau, wai suna da inda ake dannewa, mu duka tare da su mu mutu. Amma duk da haka suna tsoron ka da blade ka, saboda suna da tarihi abin da musulmi ya taba yi. Yasa musulmi ya zo ya raba fada tsakanin su a tarihi. Ka gane, don da su biyu nan ne, to na uku ya zo, ya fi ƙarfin kowa, sai suka bar fada. Shi yasa wannan duka a tarihi, idan mutum na korowa yana cewa mu raunannu ne, rauni ya same mu daga baya ne, amma ba da rauni muka fara ba. Na'am, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ba ma musulunci wanda ke da gari, balle a ce suna da ƙarfi ko ba su da gari. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, hal ya, wato musulunci ya saya, aka samu gari, headquarters daga Madina. Daga baya aka yi yaki har aka samu ƙasashe da dama, wato headquarters ya koma Baghdad, Iraq kenan daga baya da sauransu. Imana an bar ma musulunci kyakkyawan tarihi na wato ƙarfi, sai ka ji su da adadi mai yawa, ɓangaren mu adadi kaɗan, sai mu rinjaye su. Saboda mu muna yin don Allah, su suna yin don cikinsu, suna yin don su rusar da addinin Allah. Shi yasa abin da ya rage da ba su yadda ba, wato game da addinin mu ya ci gaba, shi suke yi har yau, har gobe, kamar da yake faruwa ƙasar Amurka da ƙasar Turai, yadda musulunci ke ci gaba, ba mare kowa ba, ba kashe kowa ba, musulunci ne za shi. Ya zo shigan gidan kowa, ba a buga kowa ba, shiru. Shi sa dole su tone mu, domin mun bar fada. Kuma musulunci yana shiga ko'ina. Da suna jira, don suna ce mana musulunci ya yadu da takobi ne. To mun ji, yanzu mun aje takobi. Wanda yake wannan magana ma ba gaskiya ba ne. Domin ka karanta tarihin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayansa sahabban ba su tashi sun yake wasu ba, shaida sun ji za a taso musu. Amma ba tashi haka kawai a je ana kashe mutane ba, bai taba faru ba. In kuwa za su yi ma yaki, akwai doka mai kyau wanda ke su waɗanga ba su taba sun yi tunaninsa ba. Shine ba kashe dattawa, ba kashe yara, ba kashe mata. Su waɗanga yaƙin su haka suke yi. Ranar buɗe Makka, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda bai fito ba, bi ma'ana wanda ya rufe ƙofa kansa, dakinsa bai fito ba, kada bi shi. Sallallahu alaihi wasallam. Mai shi bai fito ba, kada bi shi. To waɗanda haka suke yi abadan, suna kashe kowa da kowa, ana fasa kofofin mutane, ana shiga a kashe su. Allah ya gyara mu. Ga abin da ke faruwa, ya faru shekaran jiya daga Amurka, New Jersey. Wato ya zo yana sallah, Limamai masakin, wato ga sunan da yawa, kuma shi da su suka saya, su da musulmai, amma ba su yake target ba, liman. Isa Malam Zakariya, Allah ji kansa, wani lokaci daga masallacinsa a Bilin kai shi akwai rikici wurin, shi yana riƙa wuka aljifunsa in ya je hutuba. Shi nuna mini, malamin da ya zo ga wukan da nake rikawa saboda rikicin unguwan nan, rikicin masallacin nan. Shi na ce, "Sheikh, wanga ko gwanda ma bai fere shi." Shi ce, "Ko ka ba ni tsoro, wai da na samu wanga shi na samu dan nasuwa." Na ce, "Sheikh, to wai yanzu ta ya shi zai yi, domin ya doko mai nauyi an gan shi, ina za a je shi, ina za a ɓoye shi?" Na ce, "To ka yi haƙuri da abinka, amma ka sani ba wanga bai biya buƙata. Abin da ke biyan buƙata shine tsaro, ka samu tsaro." Gashi nan ya zo wai yana sallan ji shi, ashe ya zo ya ji ma liman ciwo ne ko ya kashe shi ne manufansa. Ya zo taka kan wuyan wato liman, kamar da kamara ke nuna yana kan Facebook da social media. Shi yan wasu ka danne shi. Amma inda ke da ban mamaki, ka zo cikin jama'an ga duka, manufanka shine ka ji ma liman ciwo ka fita lafiya, ko da baka damu ko ka mutu ba. Wanda yake ke mutuwan ga ba fi sabilillah ba ne, don baka ci aka ba. Amma ya sallake jama'a da aka yi sami Allahu liman hamidu, za a je sujud, shi ya bar sujuda, domin lokacin sujuda ne, wato yana da dama yi abin da ya ga dama. Shi ya sallake sahu har ya kai daidai liman, ya taka kan wuyansa, wai zai kashe liman. Liman ya bar sallah ya kara. Ai ba magana muke yi kenan ba, cewa kaman abin ga shakare ko shakare ai min tambaya, wai an ce wai daga tsoron Allah in ka riga ka ce Allahu Akbar ko maciji ya zo ba ruwanka. Shi nake ni ina wasewa. Na'am, ni na wasewa, ni da ka tambaye ni, ni jaba, ni na wase. In je yi dalilin kisansa ko in sake wani wuri na sallah, ne ba zai iya kashe shi ba. Kuma wannan shine tsoron Allah. Domin tsoro, wato tsoro, malamai suna cewa al-khawfu tabi'i, tsoro na tabi'a, cewa mutum ya ji tsoron maciji, ya ji tsoron zaki, tabi'a ne, daidai ne. In ka saya maka mutu, wannan ne a kake da zargi, za a zarge ka lokacin. Ba ce in za ka, to in zaki nufa maciji kenan, zaki ya zo. In ji wasu wai, in kana da imani, in ya zo ma zai zauna kusa da kai. To na ji, in ya zauna kusa da kai, magana ya kare ko bai zauna ba. Kuma ya kai ya za ka gane kamar zai zo ya zauna kusa da kai? Na'am, kafin ka gane bai zo zama ba, ka gama, an gama da kai. Shi yasa gudu ake yi. Wannan shine musulunci. Allah ya ma. Shi yasa limam da aka taba shi ya kara. Ka gane? A daidai ne. Don shi lokaci ba ce ya shiru ba, ya nemi taimako a taimake shi. Na'am, a yi mishi kariya. Daidai ne wannan. Amma wani yana cewa kama tun da ka riga ka shiga cikin sallah. A'a, shi wanda kake yi masa sallah ne, shi ya turo jarabta ne gare ka, linanzura kaifa ta'malun. Ka gane? She domin ka'idan sallah shine duk abin da zai rikitar da nasuwa a cikin sallah, ko ka soma sallah ya zo, ka sayar da sallah ka gyara, saboda ka sake komawa cikin sallah ba da wani abu ya dame ka ba. To shi maciji zo wucewa, ina nasuwa wurin nan? Ai ko Fatiha ka yi kuskure ciki. Na'am, ko baka gudu ba, Fatiha ka yi kuskure ciki. Na'am, shi wato wasu ayoyi su shiga, in ka ma yi sa'a aya za ta shiga, wani magana zai shiga cikin Fatiha ba da sanin ka ba. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Fasbir inna wa'dallahi haqqun." Kai haƙuri ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alkawalin Allah gaskiya ne, babu shakka cewa zan yi dalili su kasa cutar da kai, aikinka ya ci gaba, ya karasa, ka ci nasara. Bi ma'ana zan ja kunninsu nan duniya kafin ma lahira, saboda su ji tsoronka, su daina cutar da kai, ka ci gaba da wato aikinka na manzanci. Inna wa'dallahi haqqun, wa'adin Allah, alkawalin Allah cewa ka ci nasara gaskiya ne, babu makawa. Kada ka ji tsoronsu, kuma ka yi haƙuri da ainihin cutar wanda suke maka. Na'am, ba za su iya yin fiye da haka ba, kuma kai ba zai hana nasaranka ba, za ka ci nasara. Abin da zai faru, ji Allah, fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Ko mun so, wato idan mun so, She mu nuna maka sashin abin da muka yi musu wa'adi da shi na azaba na duniya, na jan kunni, kana nan zai same su duniya. Ma'anan fa imma nuriyannaka, ko mu nuna maka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'd alladhi na'iduhum, sashin abin da muka yi musu alkawali da shi na azaban duniya ya same su kana nan, saboda ka san muna tare da kai, kuma saboda ka san alkawalinmu game da sha'anin manzancinka, za mu cika maka alkawali. Sai mu raunanar da makiyi kana nan a idonka. Auna tawaffayannak, ko kuwa mu karɓi ranka bayan ka gama aikinka, amma nasara dai na da'awanka na manzancinka yana nan, kana nan ba ka nan ka ci nasara. Ba shi ke faruwa ba yau. Fa ilaina yurja'un, zuwa gare mu ne ake mai da su. Bi mana in sun dandana azaban Allah na duniya, za su dandani mafi girma da haka a ranar da za a mai da su zuwa gare mu. Bi mana Allah ya ma manzonsa alkawali cewa in mun so mu ja kunninsu da ainihin cin nasara, ka ci nasara a cikin yakokin da za ka yi da su, ka ci nasara a kansu, kana nan kana cikin fagen yaƙin nan. Ko kuwa bayan mun karɓi ranka a ci gaba da nasara yau da kullum. Wannan ya faru. Manzal sallallahu alaihi wasallam yayi nasara a kansu yakoki da dama. Bayan ransa shi aka ci gaba da nasara bayan nasara. Domin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulunci ya bunƙasa, ya sauka gidan kowa inda ba sammani ba. To gashi nan yau ma ba ma yaki, shi dai yaƙin karantarwa, yaƙin wazi, yaƙin ilimtarwa. Kamar da kanninmu, balle waɗanda suka san akida, kyakkyawan akida gwargwado da ilimi kaɗan game da musulunci, she wato yin amfani da wato na'urar zamani, social media, yana aika saƙon Allah madauki sarki, yana gyara ma wasu akidunsu, yana nan daki ko yana nan ofisinsa yana aikawa. Mutane na musulunta don wazinsa, alhali kuwa bai je gare su ba. Ba haka yake faruwa a yau ba? Shi ga wani babban malami, amma ba wani dogon karatu yayi ba, abin da Allah ya bashi shine yana da dama kuma yana da kishin addini. Na'uran nan yana karantawa abin da ake aikowa, yana mai da jawabi, yana mai da martani. She wato yana kafa hujja, abin da bai sani ba ya tambaya, sannan ya aika jawabi. Jawabin nan shi ya gamsar da jama'a masu yawa su mikar da addininsu, su gyara akidansu. Mai shi na nan daki yana tara lada kan lada. Da haka mutane suke musulunta ma a yau. Jama'a da yawa suna musulunta, su yi researching ba da kai ba, su zo suna neman ka kai su musulunta hannunka, ko a'a maganganunka, balle Allah ya hada ka da su, kana musulmi suna ba musulmai ba, Allah ya hada ku a wurin aiki ko wurin zamantakewa, sun yadda da kai saboda kyakkyawan mu'amala da kake musu. In ka karantar da su za su saurare ka, in ka aika musu za su karanta. Shi zamanto dalilin suna musulunta saboda kyakkyawan alaka a tsakaninka da su. Ai shi sa Alkur'ani ke ce mana, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajiru hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Idan ɗaya daga cikin mushrikai ya so yana kusa da kai, ya zo ya zauna kusa da kai, ka ba shi damar haka saboda ya ji magana Allah. Wannan aya tana nuna mana duk lokacin da muka samu alaka da arna, mu mai da wannan dama dama ne na wazi, dama ne na mu tallatar da musulunci, mu nuna musu kyau musulunci. Su an riga nuna musu musulunci bai da kyau, kai za ka nuna musu musulunci kuma zai fi karɓa daga wajenka, don ke ka fi sanin musulunci. Amma yana buƙata asali ya yarda da kai. Amma in kai da shi cikin mu'amala, ka riga ka ka da shi da rashin gaskiya, rashin amana, yaushe za ka mishi wazi? Sa in ka aiko saƙon musulunci ba zai karanta ba, in ka yi mishi batun musulunci ba zai waiwai zuwa gare shi ba. Amma kamar da mutanen Quraish suka ce, abin da suka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kafin ma ya zama annabi shine amana. Haka ne. To shi yasa a lokacin da suka yake shi, ba su yake shi saboda bai da gaskiya ba, bai da amana ba, a'a, suka ce muna nan da kai haka kawai Ko za ba annabci ko manzanci, kai za ba, kai yaro maraya ƙarami, dattawa na nan. To ga ya ga manyan mutane su ya kamata a ba, kai yaro ne ya kamata ka yi shirun bakinka. Amma sun yarda mai amana ne. Ba shi manansa ni da kai a yau idan mun gamsar da arna kamar mu masu amana ne, mu masu faɗin gaskiya ne, za ka yi mishi batun musulunci ba matsala. Amma cikin mu'amalanka da shi na rayuwa na ke kawunku, inda ya riga ya san ke makaryaci ne, gafarce ni, ke ba mai amana ba ne, wa'azi ya kare. Don duk abin da za ka faɗi karya ne, don ka taɓa mishi karya ba so ɗaya ba, to yanzu za ka yi mishi wa'azi. Ya zai yi bambanta abin da kake gaya mishi nan da wani can da ka taɓa yi masa karya a ciki? Kuma ya baka bai dawo ba, kuɗin shi ya shiga hannunka, kace mu gamu lahira. To yanzu kai za ka yi mishi magana Allah, kana so ka nuna Allah ya yarda da haka, ba zai saurare ka ba. Shi sa dama ne in ji Alkur'ani, thumma la tus'aluna yawma idhin anin na'im, za a tambaye ku game da ni'imomin Allah akan ku. Daga cikin ni'imomin Allah a yau, kana daki kana wazi, balle kanninmu, ayanninmu waɗanda suka ƙware a cikin sha'anin na'urar zamani da kuma gurgudun karatunsa, ba shi ya yawa ba ne. In ka duba ma yau duniya, manya-manyan masu wa'azi suna musuluntar da mutane, ba wani dogon karatu gare su ba. Na'am, wanda shi Allah ya bashi shi nashi baiwan shine yadda zai gamsar da wani ya musulunta. Ba babban malami ba ne, wannan shakka babu game da shi. Wanda aka san su ana musulunta, al'umma na musulunta, har ana tsoron su. Ba wani gari ma wai kada su shiga saboda tsoron a musuluntar da manyan mutane, kada mai shi shiga. Ba wani dogon karatu ba ne. Amma Allah madauki sarki, ganin dama Allah madauki sarki, wato in zai ɗaukaka mutum ba shi ka tara da yawa ba. Dama kamar da malamai suke faɗi mana, wanda ya aiki da abin da ya karanci shine malam, ba wanda ke da ilimi da yawa shine malam ba. Ya yi aiki da abin da ya karanci, malam kenan. To su kaɗan da ya karanta, shi amfani da hikimansa da himma da sha'anin addini ya dame shi, yana so wato al'umma a musulunta, shi tashi da kyakkyawan niyya da ikhlasi, shi Allah ya taimake shi, yi magana yana zuwa nisa, yana shiga. Allah ya taimaka mana. Mu ma Allah ka yi mana namu dalili, mu shiga tare da wato waɗanda Allah ya rubuta su a cikin magadan annabawa. Aikin da'awa aikin annabawa ne, Allah ya samu muna ciki. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Wannan bawan Allah wai ya ji daɗi jiya da muka tuna muka faɗa, don tun shekarun ya ce mini mu faɗi, sai na manta game da cewa An-Nujum Online TV suna kan YouTube, karin suna gayyatar mu mu shiga cikin pejin su, mu saurara, mu karanci abin da suke da shi. Suna da nau'in wa'azi irin wanda muke yin ga karatun tafsiri da na sauran manyan malamai da suke jefawa akan wannan line. Shi yasa wai masu shigan wajen da yake sabon tasha ne ba su da yawa, masu karance-karance da masu leka wurin ba su da yawa. Shi yasa mu sanar da al'umma, mu sanar da yanwa, wato su leka An-Nujum Online TV saboda su karanci abin da wato ke wurin na karatuttukan addini. Muna roƙon Allah madauki sarki ya taimaka musu. Akwai yanwa na kasan waje da suke taimaka musu, Allah ya taimake su. Akwai na nan kanninmu, yayanninmu, malamanmu waɗanda suke kan wannan tasha mai albarka, Allah ya taimake su. Mu ma da aka yarda da abin da muke faɗi cewa za a ɗauka a aika ma al'umma, mu ma Allah ya taimaka mana, Allah ya hada mu cikin alkhairi duniya da lahira. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Jama'a, kamar da dai kowa ya sani, muna ta ƙarshen Ramadana, kuma jiya da yawa an soma tahajjud, wasu ma sun soma tun shekaran jiya. Waɗanda suke jin kiwiyan abin suna ƙoƙari su ce tahajjudin nan bid'a ne. Na jiya min wannan tambaya, na ce ni ba zan yi wani dogon magana ba. Imam Malik, Allah ya ji kan malam, shi ya ce ba amalu ahlil Madina hujja. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu